Da asuba.
To, gwamnatin Kano ta umarci manyan da a ma'aikatunta da su riƙe ofisoshin manyan sakatare da suka ritaya kafin naɗa wasu sababbi. Hukumar zaɓe na neman kashe naira miliyan 100,000 a kasafin kuɗin bana, har ma ta nemi ƙari daga majalisar dokoki. Tinubu ya taya Sanata Azuta Mbata murnar zama sabon shugaban ƙungiyar Ohanaeze ta duniya. A ƙetare, alƙali ya yanke Donald Trump hukunci kan tumar da ake masa kenan ta toshiyar baki ga wata 'yar fim ɗin batsa ci 'yan kwanaki kafin rantsar da shi a matsayin sabon shugaban ƙasa. Misaro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Asabar, 11 ga watan Rajab, 1446 bayan hijira. Tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, 11 kenan ga watan Janairu na shekara 2025 miladiya. Ga labaran, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. To, an umarci manyan daraktoci da su kula da harkokin ofisoshin manyan sakatarori da suka ritaya a hukumomi da ma'aikatan gwamnatin Kano kafin gwamnati ta naɗa sababbi da za su riƙe matsayin. Bayanin hakan dai na ƙunshi ne a wata sanarwa da shugaban ma'aikata na jihar Kano Abdullahi Musa ya fitar ta hannun daraktan wayar da kan jama'a na ofishinsa Aliyu Yusuf. Umarnin ya biyo ba da tayar wasu manyan sakatarori da suka yi a baya-bayan nan domin yin biyayya ga dokar biyan fansho da haƙoƙin ritayar aiki ta shekarar 2024 wadda aka yi wa gyaran fuska, inda ta soke tsawaita ritayar ma'aikatan gwamnati daga ranar 31 ga Disambar 2025. Domin kuma tsohon kwamishinan raya karkara na jihar Kano Honorable Abbas Sani Abbas, wanda ya kasance daga cikin kwamishinan da gwamnatin Abba ko kuma gwamna Abba Kabir ya sauke a kwanakin baya, ya sanar da fice wasu daga cikin jam'iyyar NPP tare da komawa jam'iyyar APC ta hannun Sanata Barau Jibrin. Ya sanar da ficewar tasu ne a jiya yayin da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas ya jagoranci karɓar tasa a gaban Sanata Barau. To, hakan na zuwa ne yanda kotun ɗaukar ƙara da ke zamanta Abuja a ranar Juma'a kenan ta hana babbar kotun tarayya da ke nan Kano shigar da kanta cikin harkokin da suka shafi dambarwar sarautar Kano. Mai shari'a Gabriel Kolawole, wanda ya yanke hukuncin, ya ce babbar kotun tarayya ba da hurumin sauraron ƙararrakin da suka shafi masarauta. A saboda haka ya ba da umarnin sake mayar da shari'ar zuwa gaban babbar mai shari'a ta jihar Kano kenan, wadda ita ce ya kamata a ce an saurari ƙarar ta hannunta. Alƙalin da ya jagoranci zaman kotun Mustapha Muhammad da wani mai shari'a sun amince da hukuncin da alƙali Gabarin Kolawole yanke, wanda ya tabbatar da cewar kotun tarayya ba da hurumin shiga cikin harkokin da suka shafi masarauta. Ta wani labarin kuwa, hanyar Yarawa da ke garin Tokarawa na ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kano ta kasance wata babbar mahaɗa da ke sadar da yankunan karkara zuwa cikin birnin Kano. Sai dai a halin yanzu ta kasance cikin yanayi na tagayyara tsawon shekaru, yanayin da hanyar mai tsawon kilomita 5 ke cikin nasa jama'ar yankin cikin wahalar samun ilimi da lafiya, bayan samun damammaki kenan ta fannin ci gaban ƙasa. A bisa haka, rahotonmu na musamman na wannan mako da wakilin mai haɗa mana ya duba kan koken mutanen yankin da kuma irin ƙoƙarin da gwamnatin Kano ke yi wajen magance masu wannan matsala. Ga Kamaluddin Muhammad da ci gaban rahoton nasa.
Munanan ramukan titi da zaizayewar ƙasa da ke kan hanyar Gyarawa, wanda ta hada da yankunan Tokarawa, Tsamiya zuwa titin Hadeja, ta zama abin damuwa ga mutanen da ke zaune a yankin, musamman a lokacin damuna. Lalacewar hanyar da rashin kyakkyawan magudanan ruwa kan sa matsakaicin ruwan sama ya zama tashin hankali gare su ta hanyar lalata dukiyoyi da jefa rayukan mazauna yankin a cikin hatsari. Malam Haruna ya koka kan yadda har yanzu iyalansa ke zaune cikin wani gida da ambaliyar ruwa ta lalata ba tare da samun wani tallafi ba tun a watan Agustan shekarar da ta gabata, inda ya kara da cewa ba su da wata mafita.
Ni ne mai wannan gidan. Sakamakon ruwan sama da ake yi har gashi na Allah ya kawo gida na ya rushe. Muna da matsalan hanyoyi da dama. Dan cici mu gaskiya in aka yi ruwa da kafa ma ba za ka iya bi ba, sakamakon cewa hanyoyin ba su da kyau. Shi yasa ya jawo mana wannan abubuwan. Ba ma gidana ni kaɗai ba, ya fi gida ma 10 ko 15 ne wanda wannan ambaliyar ruwa ya rusa.
Yayin da Malam Haruna da iyalansa ke ci gaba da gudanar da rayuwarsu a wannan gida, shi kuma Ibrahim Adamu ya shaida wa Arewa Rediyo nasa labarin mai cike da ban tausayi.
Inda nasa gidan ya rushe gaba ɗaya.
Saboda rashin hanyar ruwa, ba diranin ba titi, ruwa ya rushe mana gidajenmu. Ranar da aka yi ruwa mai yawa, babu hanya ko ina, ruwa ya shige gidajen gidan mutane. Shine abin da yake damu. Ya kamata gwamnati ta shigo ta duba abin da yake tafiya.
Binciken da muka gudanar ya nuna cewa matsalar ta samo asali ne sakamakon yadda manyan motocin dakon kaya ke jigilar kayayyakin gini da sauran kayayyaki a hanyar. Duk da yake wannan sufuri na da muhimmanci ga tattalin arzikin yankin, wannan jigila ta yau da gobe daga waɗannan manyan motoci ya yi mummunan illa ga hanyar. Nauyin kayan da manyan motocin ke ɗauka na lalata hanyar. Hakan ta sa ruwan sama ke mamayewa tare da rushe gidaje da dama a lokacin damina, a cewar shugaban ci gaban Yarawa, Saifullahi Ibrahim.
Gaskiya motocin su suke lalata mana wannan hanyoyi. Mun rubuta takardu mun kai musu korafi, amma dai mu samu wani response daga wurin su ba. Sannan kuma mun rubuta takarda mun tura gwamna, amma dai mu san takarda ko ta kai wurin sa ba gaskiya. In takarda ba ta kai ba, to wannan sako na rediyo insha Allah zai kai gare shi, kuma muna sa ran ya kai gare shi, insha Allah zai shigo cikin wannan lamari namu.
Don magance matsalar, mazauna yankin sun fara wani yunkuri na yin gyara a sassan hanyar, amma duk da hakan abin ya ci tura.
A wancan lokacin mun kashe naira miliyan 3,700,000. Bayan mun gyara hanyar, kamfanin su za su zo su kashe hanyar.
Duk wani abu da muka sani na welfare na rayuwa wanda gwamnati take ba wa al'umma, mu a unguwan nan gaskiya ba ma samun sa. Gwamnatin ce take mantawa da mu, ba mu sani ba.
Abin hawa ya sha faɗuwa hanyar nan da mata an sha haihuwa a daidai sau kuma gida gida abu marayu ne, a taimaka mana.
Da yake zantawa da Arewa Rediyo, ɗaya daga cikin kamfanonin da ke aiki a yankin, Ammar Gagon, ya ce kamfanin a shirye yake taimaka wajen gyaran hanyar.
Muna so mu kawo excavator, za ta zo za ta yi wuni ɗaya ko kuma wuni 2, za a kankare daga farkon titi. Abin da muke so da ku, ku ɗan bi wasu kamfanonin ko kuma wasu guraren a kawo ƙasa wacce za a haɗa a ture ta yadda kuka, to muna jiran ku.
Baya ga batun hanya da ya addabi al'ummar yankin, makabartar su ɗaya tilo da suke amfani da ita ta kusan cika, kamar yadda wani shugaban al'umma, Ahmad Suleiman, ya bayyana mana, yana mai kira ga masu hannu da shuni da su taimaka wajen faɗaɗa makabartar.
Tun daga bodar Gezawa sai ta haɗu da Hotoron Arewa, kowanne bawan Allah ya rasa a nan za a binne shi. A yanzu gurin ba mu da gurin da ya kai filoti 3 wanda a yau in aka yi rasuwa za a binne. Muna da fili a jikin makabartar, abin da ake nema a gurin gaba ɗaya bai wuce kimanin naira miliyan 6 ba.
Dukkanin ƙoƙarinmu na jin ta bakin kwamishinan ayyuka, Injiniya Marwan Ahmad, game da matsalar al'ummar Yarawa abin ya ci tura, baya ga kira da kuma gajeren sako da muka aike masa. To sai dai ta bakin jami'in yada labarai na karamar hukumar Nasarawa, Haruna Gunduwawa, ya ce shugaban karamar hukumar Nasarawa, Yusuf Imam Shu'aibu da aka fi sani da Ogan Ɓoye, na sane da halin da al'umma suke ciki, inda ya alkawarin magance matsalar ba da daɗewa ba.
Tun farkon zuwan shi mai girma shugaban karamar hukumar Nasarawa ya sami shi wannan matsala ta ta hanya, insha Allah nan ba daɗewa ba zai zo ya ga wannan hanya da matsalar take ciki, to ya kuma ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka kan wannan hanya don ganin cewar an sami kyautatuwa tare da inganci ta wannan hanya.
Yayin da al'ummar ta Yarawa ka iya fuskantar barazana ta rayuka da kuma dukiyoyinsu a damuna mai zuwa, mazauna unguwar na kiran da abin ya shafa da su kawo musu ɗauki cikin gaggawa.
To fatan wannan koken naku ya je ga mahukuntan da abin ya shafa da ma sauran wuraren da ke fama da irin wannan matsala. Gaishe da Kamala cikin fassarar rahoton da Victor Christopher ya haɗa mana. Hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC na neman a ƙara mata kasafin kuɗinta zuwa naira biliyan 126. Shugaban INEC na ƙasa, Farfesa Mahmud Yakubu, shine ya miƙa wannan buƙata jiya lokacin da ya bayyana gaban kwamitin haɗin gwiwa na majalisar dattawa da na wakilai akan ayyukan INEC domin kare kasafin kuɗin hukumar na bana. Yakubu ya ce naira biliyan 40 da gwamnatin tarayya ta gabatar a matsayin kasafin kuɗin hukumar a shekarar bana ba za su isa ɗaukar nauyin gudanar da ayyukanta na wannan shekarar ba. A nasu ɓangaren, mambobin kwamitin sun yi alkawarin ƙara kasafin kuɗin hukumar domin biyan buƙatunta na yau da kullum. To hakan na zuwa ne yayin da kwamitin haɗin gwiwa na majalisar dokoki ta ƙasa kan ɓangaren ma'adinai ya yi watsi da kasafin kuɗin shekarar 2025 da aka ware wa ma'aikatar ma'adinai ta Najeriya, saboda yanayi na cewar kuɗin ba su daidai da muradun ƙara baza ko tattalin arzikin ƙasa ba. Kwamitin, wanda Ekong Samson yake wakilta, ya bayyana matsayar tasa ne bayan da ministan ma'adinai Dele Alake ya gabatar da ƙudurin kasafin kuɗin ma'aikatar a gaban kwamitin haɗin gwiwar yayin wani zama da suka yi a jiya Juma'a. Kwamitin Soki kasafin, inda ya ce ma'aikatar ta samu naira biliyan 9 ne kaɗai a cikin kasafin kuɗin da aka gabatar a bana, wanda hakan ya matuƙar raguwa daga kiyasin kasafin kuɗin naira biliyan 539 da miliyan 7 da suka gabatar tun da farko. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya taya John Azuta Mbata murnar zaɓensa da aka a matsayin shugaban ƙungiyar Ohanaeze Ndigbo ta duniya. A wata sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar a jiya, shugaban ƙasa ya fatan samun nasara ga zaɓen shugaban ƙungiyar ta Ohanaeze Ndigbo yayin da yake gudanar da aikin ƙungiyar mai wuyar gaske da aka ɗora masa. Azuta Mbata ya kasance tsohon ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Rivers ta Gabas a majalisar dattawa daga shekarar 1999 zuwa 2007, kuma an zaɓe shi a matsayin shugaban ƙungiyar raya al'adun kabilar Igbo na 13 a taron da suka yi ranar Juma'a. Wannan kuma wasu daga cikin waɗanda masu zaɓen sarki kenan sun amincewa da naɗin Abimbola Owoade a matsayin sabon Alafin na Oyo. A jiya ne gwamna Seyi Makinde wata sanarwa da ya sanya wa hannu ya amince naɗin Owoade a matsayin Alafin mai jiran gado. Sai dai a wata wasiƙa da suka aike wa gwamnan, biyar daga cikin mutane bakwai masu zaɓen sarki da ake kira da Oyomishi sun bayyana naɗin Owoade a matsayin wanda ya saɓa wa doka. Maimakon Lukman da suka ba da shawarar yi wa naɗin basaraken, sun ba da hujjar cewa ana zaɓar wanda ke zama sarki ne bisa dogaro da al'adu da kuma dokokin masarautar na shekarar 1967, amma ba ta tuntuɓar gwamnan ba. Ƙarfe 6 da mintuna 11 a garin Kwa na ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a nan jihar Kano, 5 kenan da mintuna 11 agogon GMT da Ghana.
Arewa Rediyo.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa. A ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Back to Success International Academy mana, domin kuwa a Back to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga dole mukulli na ki bani adireshi.
Tana nan a Na'ibawa, opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Kasancewar jihar Kano a matsayin cibiyar kasuwanci da kuma burin Kanawa na haɓaka harkokin kasuwancinsu a kowane ɓangare, kamfanin Kabo Estate Agent Limited ke albishir ga 'yan kasuwa da sauran al'umma cewar ya samar muku da ingantattun filayen ginin shaguna da ke daura da kasuwar Sabon Gari, Ibro, kusa da gada kafin a ƙarasa plazar Mudassir and Brothers a Kanon Dabo, a gidan Hako, wato Hako House. Waɗannan kantina an fitar da zayyanar su akan awan kafa 12 a zurfi, faɗinsu kuma kafa 10. Akwai wadatattun hanyoyi akalla biyar don shigar da kayayyakin ku na kasuwanci a cikin kwanciyar hankali. Ya sami ingantaccen tushen gini na DPC, inda tuna aka kammala waɗanda aka fara saya. Bugu da ƙari, sun samu amincewar hukumar tsara birane ta jiha, wato KNUPDA, yayin da za a ginin akan tsarin da ta bayar bayan mutum ya saya iyaka DPC, inda zai iya biyan kamfani su gina masa ko ya zo da ma'aikatansa har zuwa hawa biyu. Don shiga jerin waɗanda za su more sayan wannan fili da ke dab da kasuwar Sabon Gari, sai a tuntuɓi manajan kamfanin Kabo Estate Agent Limited, Usman Bagwante, akan 08035867109.
Madalla, barka da daga sashin tala labaran barka da su ba daga Arewa Rediyo. Zai tsallaka ƙetare, inda alƙalin da ke wa zababben shugaban Amurka Donald Trump shari'a kan ba da toshiyar baki ga wata 'yar fim ɗin batsa yanke masa hukunci. Mai shari'a Juan Merchan ya yanke masa hukuncin sallama ba tare da wani sharaɗi ba akan duka tuhuma 34 da ake masa. Alƙalin ya ce yana yi masa fatan gamawa lafiya inda yake shirin fara wa'adin mulki na biyu lokacin da yake zayyana hukuncin. To sai da duk da haka Donald Trump ya ce zai ɗaukaka ƙara kan wannan hukunci.
Kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Bankin Najeriya CBN ya bullo da tsarin wani asusun ajiya da kuma na saka hannun jari domin amfanin 'yan Najeriya mazauna ƙasashen ƙetare. Abin bankin na CBN ya sanar da ƙaddamar da shirin ne ranar Juma'a, wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun muƙaddashin daraktan sashen kasuwanci da musayar kuɗi na bankin WJ Kanya.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasan guje-guje tsalle-tsalle na Najeriya Divine Oduduru ya ce yayin ƙoƙarin kashe kansa har sau huɗu biyu bayan hana shin amfani da ƙwayoyin ƙara kuzari. Idan ba manta ba, wata Oktoban 2023 ne hukumar ya hana yin amfani da ƙwayoyin masu ƙara kuzari ta duniya ta sanya wa Oduduru takunkumi na tsawon shekaru 6 saboda saba ƙa'idojin hana yin amfani da ƙwayoyin har sau biyu. Ya ce zai ci gaba da manema labarai bayani sannan hankali kai da ta kaya da shi.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta
A rana irin ta yau, 11 ga watan Janairun 1957 aka haifi tsohon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, Farfesa Tahir Muhammadu Jega, a garin Jega na jihar Kebbi. Iyakar abin da ya samu kenan, sai kafin mai sallama ga bitar kanin labaran. Gwamnatin Kano ta umarci manyan daraktoci a ma'aikatun da su riƙe ofisoshin manyan sakatare da suka yi ritaya kafin naɗa wasu sababbi. Hukumar zaɓe na neman kashe naira miliyan 126 a kasafin kuɗi na bana. Tinubu ya taya Sanata Zota Mbata murnar zama sabon shugaban ƙungiyar Ohanaeze Ndigbo ta duniya. Ya ƙetare alƙali ya yanke Donald Trump hukunci akan tuhumar bada toshiyar baki ga wata 'yar fim ɗin batsa da ake masa, sai dai ya wanke shi daga wannan tuhuma. Kar maganar ma yana cewa kukan amarya ba na ƙin angonta ba ne, kukan amarya ba na ƙin angonta ba ne. Kar maganar kenan wannan rana. Sandra Ƙaurace ta shirya labaran, Kamaluddin ne sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumina Bakar Tsanyawa, barka da safiya.